Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 29. Tambayar anguwarta ce ta motsa ba. Fatima ce yake zuwa ɗakin ta da raɗin kai, don kuma yana da abubuwan yi a ɗakin. Amma a yau duk ya ɗauki hutunsa saboda tauna tsakuwar da ya fahimci tana tsorata aya, tsorata Fatima. Ya fito riƙe da jaka zai fita. A tsakar gida ya yi karo da Sa'adiya tana ta faman jan ƙatuwar jaka mai nuna alamun za ta daka barkono. Ya tsaya tsam fuskarsa a ɓace, yana duban ta da kyau. Ita kuma ta yi kicin-kicin tana ta faman hura hanci. Ya kawar da kai ya sake duban ta har ta ɗan gifta shi sannan ya gyara murya ya ce, "Wannan daidai ne, kin yi abin da kika fi cancantarsa. Allah ya ba da sa'a." Ƙirjinta ya fara wani mugun dukan uku-uku, ƙafafuwanta suka fara neman tiƙa da ƙasa saboda karkarwa, saboda tashin hankali. Amma hakan bai hana ta ƙarfin hali irin na mace ba ta danne tashin hankalinta ta ce, "Dole in tafi inda nake da kima, don kuwa ba zan zauna ka laƙaba min ciwon zuciya ba." Ya tare ta, "Ai ban hana ki tafiya ba, ko kin ji na hana ki? Burgewarki ma na gani a tafiyar, domin ita ta fi dacewa da ke. Abu ɗaya zan tuna miki shi ne muguntata ta ƙin sakinki, saboda kar ki fita ki samu wani ki aura ku haifi taron Arfa. Saboda haka, abin da za ki yi yanzu, in yaji ne don in sake ki kin ɓata wa kanki lokaci, in kuma kin yi don in zo biko ne na rantse miki da Allah ko dandamalin ƙofar gidanku ba zan taka ba, kuma babu wanda zai je da yawuna. Shawarar da zan ba ki ɗaya ce, daga nan ki zarce kotu ki kai ƙarata wataƙila alƙali ya yi nasarar raba mu, ya ba ki damar auren wanda za ku haifi rabin duniya. Bai jira cewarta ba ya sa kai ya fice abinsa, yana zabga mita. Duk wani azanci da ƙoƙarin ɓoye sirri ya kuɓuce wa Sa'adiya, kawai sai ta takura ta rushe da kuka. Kukanta ne ya janyo hankalin Hindatu da ke ta aikace-aikacenta, ya wanda ya farkar da Fatima wacce ta yi kusan zaune saboda zulumi. A hanzarce ta kai ido kan agogo kuma da sauri ta nufi windo ta fara laɓe, cike da fargabar tsoronta. Haushin Abdullahi ya fara zuga shi dukka, idan haka ne ta ina za ta tare shi? Ta san nata dukan zai iya ninka na kowa. Amma saɓanin haka sai ta ga Hindatu ta fito cikin ruɗu ta ce, "Asha, Sa'adiya mai ya faru haka?" Sa'adiya ta ƙara ɓarkewa da kuka. Da sauri Hindatu ta kama hannunta ta ja ta ɗakinta suka zauna. Sannan cikin jimami Hindatu ta ce, "Mai yayi zafi da girmanki da komai Sa'adiya za ki kwashi yaji? Ki je ki tashi hankalin iyayenki?" Sa'adiya ta ɗago da idanuwanta waɗanda suka sha murzar goge hawaye, ta dubi Hindatu, cike da ƙuncin zuciya ta ce, "Kin san Allah in dai na sa ƙafa na bar gidan nan na bar shi kenan har abada ba zan kuma dawo masa ba. Haba na gaji da cin kashin da yake min a cikin gidan nan, kuma shi ma ya nuna ya gaji da kallon girmawata. Mafi a'ala kawai mu haƙura da juna. Ko da yake ai aikin gama ya gama, ya ce ma na bar masa gidansa." A gaba ɗaya maganar Sa'adiya Hindatu ba ta samu abin ɗorarwa ba, saboda ta san Sa'adiya da ririta laifi, Abdullahi kuma da share ƙorafi. Ta gaji da kallon Sa'adiyan a hagunce ta nisa ta ce, "Ni wannan wulaƙancin da kike ta kirari Sa'adiya wallahi ban gan shi a Abu Turab ba, sai dai babu mamaki na san ki da girmama burika, burinki ne kawai ya zarce na iyakar kulawar da ya iya baki, wacce kike rainawa, take kuma kankare miki a gashe. Kin kasa kwantar da hankalinki ki kalli Abu Turab kamar sauran maza, wanda ake ba su damar auren mace sama da ɗaya, sannan aka raba musu soyayyar matan mizani. Soyayyar wata take fin wata yawa a zukatansu, amma aka hore su da adalci. Kin kasa dubawa da kyau yadda Abu Turab ke kwatantawa, rainuwarki ce kawai ta yi yawa, take son tunzura ki. Da ƙarfi kuma da ragon azanci, a inda aka fi naki ƙarfin." Sa'adiya ta tsayar da sharar hawayen da take faman yi ta dubi Hindatu cike da zargi. Murya a kausashe ta ce, "Wallahi ba zan yi zaman borarci ba, sai dai in bar wannan matsiyacin gidan mai kama da duhun daji. Kowa baƙin hali da son kansa ya yi masa yawa, don kawai Allah ya yi maka bakin faɗar gaskiya in ka faɗa a kore." Hindatu na jin wannan kan mai uwa da wabin sai ta karkaɗa hannu ta miƙe tana cewa, "Shi kenan sai kawai ki je ki yi abin da ranki ya raya miki, ni ma karambanina ya kai ni." Sa'adiya ta figi jakarta fiyi ta fice daga ɗakin, sai ka rantse da Allah ko ƙafa sai ta je gidansu saboda tsabar kishi. Amma tana fitowa tsakar gidan sai ta dogare, ta ƙara rushewa da kuka. Kunnenta kuma ya dinga kwaso mata muryar Abu Turab yana gasa mata baƙaƙen maganganunsa. "Ai ban hana ki tafiya ba, ko kin ji na hana ki? Burgewarki ma na gani a tafiya domin ita ta fi dacewa da ke." Tun da take a rayuwarta ba ta taɓa cin karo da kalmar da ta fi wannan ɗaci ba a zuciyarta, amma sai ta yi mata wani aiki na bala'in tsoro da shakkar Abdullahi ya sake ta.
Sakin da take nema tuni na barazana ne, yanzu da yake neman tabbatar mata da shi ko fita dukkan hanyarta, sai ta ji babu abin da ya fi wannan baƙin ciki a duniyarta. Ba ta yi shawara da kowa ba ta ja jaka ta shige ɗakinta ta banko ƙofa, ta faɗa kujera ta hau rusa kuka har rana ta fara ɗagawa. Gidan tsit, kowa tasa tana fishe shi. Sa'adiya kuka Fatima, Hindatu ce dai babu abin da ya shafi farcenta, tana naɗe a kujera tana shan kallon cikin nishaɗi. Wannan fa shi ne kowa da kiwon da ya karɓe shi. Da ƙyar 12 ta wuce Fatima ta lallaɓa kicin ta samar wa kanta ruwan zafi, ta dawo falo cikin hawaye shaɓe-shaɓe, ta zauna tana sha. Abubuwa ne da yawa suke lugude a zuciyarta, duk na jiyar da zuciya kuma, nisan da suke neman yi wa juna ita da Alhaji, Laila a cikin sha'aninta da Alhaji, tsatstsauran matakin da suka ɗauka a kanta, sai mafi komai jiyar da ciwo wato zama da Abdullahi, musamman zaman doya da manja irin wanda ya ƙirƙirar musu kwanan nan, sai cikin da ya matsa mata zama da shi da makomarsa a duniyar. Wato a rayuwar gidan Abdullahi ko a ta gidan Alhaji. Wasu maganganu da kunnuwanta ke kwaso mata a tsakar gida, suka sa ta wani mugun bugun zuciya. Ba ta san lokacin da ta tashi tsaye da kofin shayi a hannu ba, ko daga barci ta farka za ta iya shaida muryar waɗanda ta jiyo a tsakar gida, suna gaisawa da Hindatu. Muryar la'ananniya Laila ce da Oga Alhaji. Ko mafarki ne muryoyinsu da take jiyowa a tsakar gidan Abdullahi ya kamata a kira mafarkin wani ruɗu, bare a tabbatar ido farke ne. Ta yi dara-dara ta watsar da kofin haɗe da ruwan shayin cikinsa. Ta doshi ƙofar fita sai ga shi sun riga ta shigowa falon. Kai tsaye babu ko ƙanƙanuwar shakka a idanuwansu. Alhaji Suleiman sanye da farar riga shirt mai dogon hannu da baƙin wando, idonsa sanye da baƙin gilas. Shigar da take son kwatanta mizanin yawan rashin mutuncin da ya gwado ya taho gidan, domin a iyakar saninta da shi a cikin gidan Najeriya da wahala ka gan shi a waje cikin ƙananan kaya. Duk su ukun suka yi cirko-cirko a tsakiyar falon, suna kallon ta hankalinta kwance, ita kuma tana kallon su shigen a zare, ta nuna wannan da yatsa ta nuna wancan, bakinta ya kasa fitar da furuci. Cike da murmushi da nuna halin ko-in-kula Alhaji ya tunkari kujera ya zauna yana ce mata, "Fatima babu barka da zuwa?" Ta yi baya tana ƙara nesanta tsakaninsu. Cikin nuna ruɗewa ta ce, "Alhaji, wanne ta'addanci ne ya kawo ka gidan Abdullahi?" Kai tsaye ya amsa mata da fuskar mara nuna shakka, "Don ina tsoron ya tarar da ni cikin gidan hakan ya janyo min zaman gidan kaso. Ko kuma don ina tsoron idan zargi ya shiga zuciyarsa ya sake ki. To bari ki ji, idan gidan kaso ne ba na tsoronsa, wanda nake ciki yanzu saboda rashin ki ya fi shi komai. In kuma sakin ki ne ai kin ga ruwa ta sha. Dama abin da muke ma yaƙi kenan." Laila ma ta ƙarasa ta nemi gurin zama ta zauna, tana ƙoƙarin kawar da mugun kallon da Fatima ke mata. Fatima ta haɗa su duka tana musu kallon da idan fassara shi za a yi, za a samo ma'anoni barkatai. Sannan ta yi murmushin ƙarfin hali tana duban Alhaji. "Yanzu me ka zo yi?" Ya yi saurin nuna mata kujera. "A to ki zauna mana, kin yi faman tsayuwa ne kamar mai shirin sheƙawa a guje." Ta harari kujerar da ya nuna mata sannan ta mayar da ganinta gare shi. "Zan ci gaba da tsayuwar ne don idan abin gudun ya taso ba sai na nemo ta ba." Ya kare mata kallo tsaf cikin nazari, ya tsayar da kallonsa a fuskarta. Lokacin da ta sa fuskar ta ɗan canza ta hanyar rage annuri. "Ya kamata tuntuni mu haɗu don tattauna abin yi da Abdullahi, ragwancinki ya hana, na ga kuma idan na ci gaba da zama a haka za mu mutu, Abdullahi na nasara a kanmu, shi ya sa na ɗauko buƙatuwata danƙam na taho inda kike, ina saka ran za ki cire duk wani tsoro mu tattauna hanyoyin da za su kai mu rayuwa tare." Ta ƙara gyara tsayuwarta, yanzu fuskarta babu tsoro ko jarumta ta ce, "Ina jin ka." Ya ƙara kare mata kallo ya ce, "Da gaske ne kin ba wa Abdullahi kanki har kina ɗauke da juna biyu Fatima?" Ba tare da fuskarta ta canza ba, ta dubi Laila sannan ta dube shi. "Idan ka sha sauraron ƙarya daga bakin da ya faɗa maka sai ka zuba maganar a akwatin shakka, idan kuma daga amininka ka ji to gaskiyar kenan, sai kawai ka yanke min hukuncin da ya dace da ni." Ya sassauta murya da rarrashi. "Duk fa lamarin bai kai zafin haka ba, ni ko a yaya kike ina son ki, in ma cikin ne ki zauna don Allah mu tattauna yacce za a yi kada ki bari yaron nan ya yi nasara a kanmu. Na rantse miki babu abin da ba zan iya ba a kanki. Ban taɓa tanadin rayuwata da wata mace bayan ke ba Fatima. Ban taɓa kwatanta cikar kyawun gidana idan babu ke ba. Ke, in miki ta mahaukaci, ni wallahi ba zan iya zaman aure da kowacce mace idan ba ke ba. Na san duk yacce yaron nan yake yaudarar ki ba zai Kwatanta miki a farin cikin da nake jiyar da ke ko nake ƙara tanadin jiyar da ke ba. Ki taimake ni Fatima, kar ki goyi bayan Abdullahi ya yi sanadin ƙarewar numfashina. Yanzu dukkan jikinta ya yi sanyi, kuma duban tausayin nan da Alhaji da ke danƙare a ƙirjinta ya motsa yake kuma tuna mata da gaske ne babu namijin da ya cancanci ya ɗore da ita a duniya sama da Alhaji, wanda girma da dukiyarsa ba su taɓa sauke matsayinta a idonsa da zuciyarsa ba. Sai dai wannan tausayin bai hana ta tuna abubuwa uku da wataƙila su ne gibi wajen cika burikansu, su ne Kawu Abdullahi kuma wata baragurbin dangantaka da Alhaji ya ƙulla da Laila. Yanzu ma kallon banza take wa Laila. Sannan ta kalli Alhaji muryarta na rawa ta ce, "Daga yammacin jiya zuwa yau, na fara rinjayar da tunanina cikin zaɓin ci gaba da zama da Abdullahi da dalilan da kusan duk kai ka ƙirƙire su. Ba ni da lokacin dogayen wasu zantuka a halin yanzu. Duk yacce na kangare wa iyayena ban kai kangarar da za ka kawo min wannan kwaɗon ba. Bisa wacce hujjar za ka wanko ƙafa ka zo gidan mutum, kuma don keta haddi har cikin ɗakin matarsa?" Ya yi hanzarin tare ta da a firgice, "Matarsa? Yanzu Zara'u kin amince cewa ke matarsa ce? Kin min adalci kuwa idan kika furta hakan a kunnena?" Ita ma ta tare shi tana nuna Laila. "Ok, ba matarsa ba ce, irin rayuwar da kake da wannan banzar muke? In irin ta muke na tabbatar ba ka da wani buƙatar jiran ya sake ni ka aura." Yanzu ya fara gane inda gizo ya yi saƙar, saboda haka ya sassauta murya cike da nuna nadama ya ce mata, "Au ba ki yarda cewa mun je Farm Fresh don samun natsuwar tattauna halin da muke ciki ba? Yanzu Fatima kina tsammanin akwai wata mace da za ta sha gabanki a wajena? Laila, yi mata bayani, saboda Allah." A sanyaye Laila ta ɗago za ta yi magana da sauri kuma cikin fushi Fatima ta tare ta, "Kar ki sake ki faɗa min komai Laila, ni tsakanina da ke sai dai in kai wa Allah ƙararki. Kar ki yi tsammanin za ki iya binne ni kamar yacce kika binne Alhaji. Akwai tazara mai kima tsakanina da shi. Ni ba za ki amfane ni da komai ba bare in ji daɗin bakinki saboda kar in rasa. Sannan ban rintsa ido don zai janyo min gigitar zaɓuɓɓukan haram in juyar da halak ba. Ina girmama iyayena ina kuma gudun dukkan abin da zai janyo duniya ta zage ni. Saboda haka nake shawartar ki ki iya takunki. Idan ba haka ba, wallahi kwanan nan za ki ɓallo wa kanki ruwan da zai shanye miki kai." Laila shiru. Alhaji sai faman kallonta yake yana ƙifta idanuwa. Tuni ya san Fatima dama birkitacciya ce, in ta ƙulla ƙudurinta sai an sha faman gaske ake kwance shi. Dubi dai yanzu, ta ƙi kwata-kwata ta saurare shi, bare su warware tarin matsalolin da suka cukwikwiye musu. Ya muskuta cikin rashin abin cewa ya ce, "To yanzu yaya za a yi? Tunda kin kushe ziyarar da na kawo miki, sai ki daure ko satar ido ne ki yi ki zo mu tattauna abin yi. In kuma kin ƙi haka ladubba ba za ki ga ko da ganina a gidan nan ba. Idan ba ki yi wasa ba har dare zan iya kawo ziyara. Ni ba tsoron uban kowa nake ba. Idan yana taƙamar shi ɗan zamani ne tudu biyu nake ci, nawa zamanin da nasa. Allah ya ba da sa'a." Abin da ta faɗa kenan cikin ɗaure fuska, ta kuma ciri hijabin jikin kujera ta zura ta kama hanyar fita daga falon. Ta fice ta zagaye baya cikin matsanancin dukan zuciya, ta nemi kujera ta zauna, fargabar duniya na ta cika ranta. Abdullahi ya shigo ko kuma ya samu labarin Alhaji ya shigo masa gida, tabbatar da yadda yake da kawaici da ɗaga mata ƙafar laifi ba zai shafi zuwan Alhaji gidansa ba, ƙila kuma ya ƙi karɓar hanzarinta, har maganar ta fasu a dangi. Tana nan zaune Hindatu ta cin mata da sakin fuska ta ce, "Kar dai kin manta da baƙinki, yanzu suka fito suna duban ki suka fice." Fatima ta yi sakare tana kallon Hindatu cikin tsoro, sai dai Hindatu ba ta fahimci komai ba tunda ta saba da halayyar Fatima ta shan ƙamshi. Idan batu ba ya buƙatar amsa takan ja numfashi kafin ta amsa, yanzu ma haka ce ta faru. Cikin dawurwura ta lalubi abin cewa mara hikima, "Mun yi sallama babu sabo tsakanina da mijin nata da ta kawo min ne, shi ya sa na zo nan na zauna." Hindatu ba ta zargi komai ba don ita kanta ta yi mamakin ƙaton mutum kamar wannan zai ɗebo ƙafa ya shigo gidan mutane haka, gidan ma irin na Abuturrab da ke iya rintsa ido ko 'yan uwa maza ya ce ba ya son zuwansu, bare wani mijin ƙawa. Hindatu ma ta nemi kujera ta zauna, suna ɗan hira sama-sama, wadda Hindatu ta ƙirƙiro ta hanyar tambayar ta yacce ta ƙara ji. Abdullahi na kan hanyarsa ta dawowa gida aka kira shi a waya da baƙuwar lamba, ya yi bismillah ya ɗaga, cikin shiri domin tsammanin Alhaji ne.
Ai kuwa ko sallamarsa Alhaji bai amsa ba, a cikin kaushin murya ya ce masa, "Abdullahi, kana da lokacin sauraro na ko kuwa ba ka da shi? Duk wanda ka zaɓa ni daidai ne a wajena, saboda na shirya masa." Abdullahi ya rage gudu ya sa siginal yana amsawa cikin jarumta, "Idan kana tunanin sauraron naka zai amfanar da mu, mai zai hana in saurare ka? Ni faɗace-faɗace ne kawai ba na so, shi ya sa idan na ji ka nake kashe wayar." Ya saukar da motar gefen titi ya tsayar da ita, yana sauraron Alhaji da ya haɗiye fushinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.